Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Burin Zainab littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari. Har Allah ya sa ya gane, amma ina ganin wannan hanyar ba za ta ɓulle ba, kaji? Gwara ka nemi sana'a domin a halin da ake ciki babu wanda zai baka ‘yarsa baka da sana'a. Tashi ka bani waje. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ya haƙuri baba, zan nema insha Allah, Khalil ya faɗa cikin ladabi yana mai miƙewa. Aike ɗa ne gurin Malam Sa'idu da Inna Habiba, shine ɗansu na uku, shi kaɗai Allah ya bar masu. Duk da cewa bayan an haifi Aike an haifi guda uku, su dai su ma ba su rayu ba. Shi kaɗai ne Allah ya bar ma iyayensa. Tun Aike yana ƙaraminsa Allah ya jarabce shi da son ƙwallon ƙafa. Gashi kuma idan har zai je bugawa to insha Allahu sai ya ci. Khalil na da masoya da yawa kuma yana da maƙiya da yawa, haka ko a cikin gidansu. Iyayensa ba sa ƙaunar ƙwallon da Aike yake bugawa. Tun iyayensa na yi masa faɗa har suka koma yi masa nasiha. Yanzu kuma sun zuba masa ido kawai suna bin sa da addu'a. Kyakkyawan saurayi ne ɗan shekara 23 da haihuwa. Garin Abuja, Najeriya. Alhaji Ahmad ne zaune da iyalansa suna hira cikin kwanciyar hankali. Da yake yau Sunday kuma al'adarsa ce duk ranar Lahadi. Yakan zauna da iyalansa domin ya ji damuwar kowa daga cikinsu. Yau ma kamar kullum duk sun hallara kuma kowa ya bayyana matsalarsa. Kuma Alhaji ya ba su tabbacin magance matsalar tasu insha Allah. Idansa ya kai kan Alhaji wanda ke zaune da waya a hannunsa. Tunda Allah ya sa ya fito ya gaida iyayen shi, ƙanansa suka gaishe shi, ya sami guri ya zauna bai kuma magana ba. Sai ma danna wayar hannunsa kawai da yake yi. Alhajin Allah, Dadi ya ambaci sunansa. Na'am, Dadi. Alhaji ya amsa yana kallon daɗin nasa. Wai yaushe za ka girma ne? Kullum shekarunka daɗa ja suke yi fa. Ya zuwa yanzu ya kamata a ce ka aji iyali. Ɗan yatsuna fuska ya ce, kai Daɗi, duka fa shekara ta 25 har ka fara yi min maganar aure. Gaskiya ba yanzu ba. A hankali yake yin maganar tasa. 25 fa shine baka isa aure ba Alhaji? Lallai kam, to bari ka ji. Ko Al'aminin shekara 23 ya aure. Kaga kenan ka ɗara shi da shekara 2. Don haka ka yi ƙoƙarin samun matar aure, wannan shine burina. Ɓata rai Hajiya Asma'u ta yi ta ce, Alhaji a dai ƙara ɗagawa abba na ƙafa. Gaskiya domin so yake samu ya auro wadda yake so, shi kuma har yanzu bai ga wadda ta yi masa ba. Ko? Alhaji Ahmad ya tambaya yana mamakin furcinta. I Alhaji, to ya yi kyau. Maganar tafiya Rano gobe, kowa ya shirya. Ku shirya da wuri domin auren na wuri ne, domin ɗaurin auren ƙarfe 11 ne. Dadi ya canza akalar maganar. Cikin zuciyarsa kam tunanin yadda zai bullo wa Alhaji da mahaifiyarsa yake. Allah ya kai mu, Hajiya Asama'u ta faɗa fuskar ta a sake don yadda ta ji Alhaji bai ja maganar da tsawo ba. Alhaji kan bai ce ƙala ba, sai ma limshe ido da yayi kamar mai jin bacci. Hakan da Alhaji ya yi ba ƙaramin kular da Daɗi ya yi ba, don haka Daɗi a fusace ya ce, kai Alhaji, kai ma ka shirya, gobe za mu tafi Rano. Kar ka yadda in fito baka shirya ba. To Daɗi, Allah ya kai mu. Washe gari tun ƙarfe 6 suka ɗauki hanya, ko break ba su ba sai a mota suka karya. Alhaji tun da ya ji faɗan da Daɗi ya masa, washe gari ko sallar asuba bai fita ba sai da ya wanka ya gama shiryawa. Bayan sun idar da sallah ne suka ɗau hanya. Tafiya sosai suka yi, ƙarfe 10:30 suka sauka a birnin Kano. Kai tsaye family house nasu suka nufa domin a nan ne ake bikin. Alhaji Ƙarami da Daɗi karin safe suka soma tun kafin lokacin ɗaurin aure ya yi. Mami Fatima da Ammar kuwa tun a hanya suka karya. Karfe 11 aka ɗaura auren, shi Alhaji dama da ƙyar ya tsaya aka ɗaura auren. Don haka yana ganin an gama ya koma gida. Ɓangaren Alhaji Abubakar ya shiga, wato yayan Daɗi, domin can ne babu mutane sosai. Bai kwanta ba sai zama yana kallo.
Yaya Al'amin shi ma ya zo bikin da matarsa, ita dama Anti Amina can suka same ta domin a can take zaune. Zaune suke suna ta hira, Anti Khadija ta ce, "Wai mami, ina Alhaji Ƙarami ne?" Matar Yaya Al'amin, "Wannan muskilin kike tambaya? Ke ma kin san ba za ki gan shi a nan ba domin ba ƙaunar jama'a yake ba." Anti Amina ta ba ta amsa, "A'a, kar ku sawa babana ido. Yau Daddy ya sa shi tafiyar asuba babu shiri, don haka ku bar min shi ya huta." Mami ce ta faɗa tana ɗaukar yarinyar Anti Amina. Dariya suka sa gaba ɗayansu. Anti Amina ta ce, "Allah mami, ke kike ƙara shagwabar da yaron nan. Sam bai san ya girma ba kuma ya ci a ce ya sama miki uwa zuwa yanzu. Bai isa aure ba, ku bari har zuwa lokacin da zai isa aure, ku sha mamaki, za ku ga irin uwar da zai samo min. Dama jiya daddyn ku ya gama yi masa maganar, yauwa na ji daɗi wallahi. Na ji daɗin abin da Daddy ya yi, don na tabbatar da cewa Daddy zai matsa har a yi." Hira suka ci gaba da yi cikin kwanciyar hankali. Ƙarfe 4 Alhaji ya tashi, ya yi wanka, ya canza kaya. Ya so tafiya gida amma Daddy ya hana shi. Sam gaba ɗaya yau ɗaya duk ya bi ya gaji. Fita ya shiga gidan, da ƙyar mami ta takura masa ya ci abinci, sannan ya miƙe. "Sai ina kuma babban mutum?" "Zan ɗan fita ne mami, na gaji. A dawo lafiya," ta faɗa fuskar ta a sake. "Allah ya sa mami na," ya amsa yana murmushi. Sannan ya fita, motar da suka zo da ita ya ɗauka ya shiga gari. Ya yi yawo sosai inda ya tsaya a filin makaranta don ya ga suna buga bal. Can nesa da mutane fakin ya fito a saman motar ya zauna. Haka ya zauna daga nesa yana kallon su domin Allah ya yi shi baya son shiga mutane. Yana wajen har ƙarfe 6 ta yi, sosai wasan ya ɗauke hankalinsa kuma ya yaba wa masu buga wasan. Malam Suleiman ne da abokinsa Alhaji Ahmad, wato daddyn Alhaji Ƙarami. Hira suke yi a ƙofar gidan Alhaji Suleiman irin ta abokai waɗanda aka taso tare tun a yarinta. Allah ya yi Alhaji Ahmad da son jama'a, bai manta da abokansa ba waɗanda suke na garin. A duk lokacin da ya zo sai ya je sun gaisa da su. Yau ma dai haka ya kawo wa Alhaji Suleiman ziyara kamar yadda ya saba. Zainab ce sanye cikin kayan makarantarsu ta zo wucewa, ganin Malam Suleiman ya sanya ta tsuguna tana gaida su. Domin wannan al'adar ta ce. Cikin sakin fuska ya amsa har yana tambayar ta ya babansu, ita kuma ta amsa masa yana nan lafiya, daga haka ta wuce. Sosai Daddy ya ba da hankalinta. Har ya ji yana ma Alhaji kwaɗayin samunta a matsayin mata don ya tabbata zai dace da mata ta ƙwarai. Bai yi ƙoran baki wajen tambayar Malam Suleiman ba, kai wannan yarinya tana da natsuwa. Ai yarinyar nan Zainab kam alhamdulillahi natsuwa wajenta ba kaɗan ba. ‘Yar wajen wace ce? ‘Yar gidan Malam Ali ce, tun tana ƙarama Allah ya amshi ran mahaifiyarta. Ikon Allah, wannan ‘yar gidan Malam Ali ce, gaskiya ta girma babu laifi. Da bai yi mata miji ba da na yi wa Alhaji Ƙarami kamu domin irin natsuwarsu ɗaya. Ba na jin an yi mata miji, amma zuwa anjima zan bincika maka. To me zai hana mu tafi yanzu, da zafi-zafi ake dukan ƙarfi. Gobe zan koma Abuja. Mu je kawai, Malam Suleiman ya faɗa yana miƙewa. Ai kuwa take suka nufi gidan Malam Ali, nan kuwa suka yi sa'a yana gida. Ko da Malam Ali ya ji irin bukatunsu, hankalinsa ya matuƙar tashi sosai. Amma girman Malam Suleiman ya sanya shi amincewa. To fa babbar magana, wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Anya kuwa an yi wa aiki adalci? Khalil ne tare da babansa Malam Sa'idu suke tattaunawa. Zuwa can ya sanya hannu aljihunsa ya ciro wasu kuɗi yana faɗin, "Yauwa, dama kuɗin ne na samu, shine na ce me zai hana a kai kuɗin gaisuwa ta gidan su Zainab." Murmushi babe irin nasu na manya ya ce, "Khalil, ban ƙi ta taka ba, amma wai yanzu idan an kai kuɗin gaisuwa gidan su Zainab, yaushe za a kai sadaki? Ka san ni dai ba wani ƙarfi ne da ni ba, kuma ba ni da wata hanya ta samun kuɗi. To ma ba ma wannan ba, ka san ko ɗakin da za ka zauna ba ka da shi a gidan nan." Malam Sa'idu ya yi magana yana kallon idon aiki, domin bai lura da kuɗin da ya ciro ba. Sosa ƙiyaye ya ce, "Dama ai kuɗin gaisuwar za a kai. Shi ma wani yayan abokina ya bani, ya kuma yi min alkawarin gobe za a tafi da mu Abuja, za a yi mana gwajin ƙwallon ƙafa. Idan Allah ya sa na haye, satin sama za a tafi da mu Ingila, ka gama kuɗin," ya faɗa yana miƙawa mahaifin nasa. Amsar kuɗin mahaifin nasa yana mamakin irin yawan kuɗin. "25,000 ne, sai ku yi amfani da 15,000, sai kuma a kai 10,000 kuɗin gaisuwar. Lallai wannan mutumin yana da kirki.
Ubangiji Allah ya saka masa, kai kuma Allah ya baka nasara. Insha Allahu Khalil, za ka yi nasara akan wannan burin naka domin kai yaro ne na gari mai kyautatawa iyayensa. Allah ya yi maka albarka. Amin, ya amsa cike da farin ciki. Sosai yake jin daɗi akan yadda iyayensa suke bashi goyon baya akan yadda ke buga bal. Malam Sa'idu ya tsinka masa tunaninsa. Amshi wannan ka yi amfani da su, bai kamata ka zauna ba ka da kokwabo ba. Malam Sa'idu ya yi maganar yana mai miƙa masa kuɗi ₦5,000. A'a baba, ka bar shi. A'a, ka amsa. Hannu ya sa ya karɓa domin baya son yin musu da mahaifin nasa. Kai tsaye gidan su zai ya nufa domin burinsa ya bata wannan daddaɗan albishir. Ni ne naku Saminu Suleiman, nake mana fatan mu kwana lafiya.